تحرمني النعمة، خليني أعيش وأموت على ايده.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد وآل محمد. Masu sauraron mu da kallon mu, kamar da kuke kallo, yau muna rana ta uku a wannan tattaki na yawmul arba'in. Masir ne da muka taso daga Najaf zuwa Karbala, wanda aka saba duk shekara insha Allahu, domin raya ambatan Ahlul Baiti akan kisan iyalan gidan annabta da aka yi a tun daga yawmul Ashura zuwa abubuwan da aka yi kai ranar yawmul arba'in insha Allah. To, kamar yadda kuke gani, za mu yi fira da Sheikh Abdullahi Tahir insha Allah, za ku ji daga gare shi insha Allah. Assalamu alaikum malam, za ku iya faɗa mana sunanku daga kuma yadda kuka taso?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sunana Abdullahi Tahir, wadda mun taso daga garin Najaf, wadda yau muna rana ta uku kamar yadda malam ya faɗa, zuwa wurin Imam Hussein alaihi salatu wassalam.
Masha Allah, alhamdulillah. To malam, insha Allah wannan tattakin kaman ku da kuka fara, kaman zai kai kaman ya sau nawa kuka fara tattakin a shekara? Wannan ne na farko ko kuma dai ya kai wasu adadi haka?
Wannan tattaki kusan za mu ce wannan shine na bakwai, tunda kusan shekara na bakwai kenan zuwan mu, kuma a ce na shida, tattaki na shida kenan, ana cikin shekara na bakwai.
Insha Allah, alhamdulillah. To malam, insha Allah a gurguje muna so ka bayyana wa al'umma kamar mahimmancin shi wannan tattakin, wato raya ambatan Ahlul Baiti da ake yi insha Allah, tare da mahimmancin shi ga al'ummar duniya.
Dangane da abin da ya shafi al'amarin Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, bil akhas abin da ya shafi al'amarin tattakin arba'in, tattaki wannan tafiya da ake yi daga wani wuri zuwa wani wuri, ana tasowa daga wurare mabambanta, tunda tafiya ne da ko mu ce al'amari ne da ya zama na duniya. Wasu sukan taso daga Iran da kafa, wasu suke tasowa makwabtan da suke tare da makwabtaka, suke makwabtaka da Iraki, sukan taso daga ƙasashensu domin zuwa wurin Imam Hussein alaihi salatu wasalam. Jihohin da ke cikin Iraki sukan taso daga jihohinsu, kowa ya kama hanya zuwa ga Imam Hussein alaihi salatu wassalam. To wannan na farko za mu tambayi kanmu, menene shi wannan tafiya da ake yi, wadda kamar yadda muka sani wannan sha'ira ce. Da ake cewa sha'ira, in muka duba cikin littafin Allah madaukakin sarki za mu ga yana ce mana: bismillahir rahmanir rahim, wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Allah madaukakin sarki yana kiran mu zuwa ga girmama wani alama ko wani alama cikin alamominsa. To tun da ya zama da cewa Imam Hussein alaihi salatu wassalam yana ɗaya daga cikin alamomin Allah madaukakin sarki, yana ɗaya daga cikin sha'airullah, sannan al'amarin Imam Hussein, shahadan Imam Hussein, rayuwan Imam Hussein rayuwa ne da ya rayu saboda musulunci, sannan kuma ya yi shahada saboda musulunci. Kamar yadda muka sani, malamai suna bayyana mana cewa kamar yadda suka yi istintaji daga cikin ruwayoyin Ahlul Bait alaihi salam, shine musuluncin nan Muhammadiyyul wujud ne wa Husainiyyul baqa. Bi ma'ana wannan musulunci da muke gani muka same shi a yau, muke addini da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, kakan Imam Hussein, shine ya kawo shi, shine ya zo da shi. Dan haka shine ya samar da shi, shi ya assasa shi. Amma wanzuwan wannan musulunci har zuwa yanzu ya zama da cewa mun wayi gari mun samu kanmu a matsayin musulmi muna addini, to wannan ya wanzu ne albarkacin sadaukarwa na Imam Hussein, albarkacin jini da dangi da duk abin da Imam ya mallaka ya sadaukar da shi domin kiyaye wannan addini. Don haka za mu ga al'amarin Imam Hussein da masira zuwa ga Imam Hussein ɗaya ne daga cikin sha'airullah. Shi yasa za mu ga kamar yadda mutane suna zuwa hajji, hajji tana ɗaya daga cikin sha'ira min sha'airullah. Kamar yadda muka sani, Allah madaukakin sarki ya sanya hajji ya zama na cewa lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam Allah ya umarce shi ya kirayi mutane zuwa ga hajji, wanda za mu ga a lokacin ba kowa da ya saurare shi ko ya ji wannan kira ya amsa, amma sai ya zama na cewa yanzu an wayi gari miliyoyi ke zuwa hajji. Hakanan kamar yadda za mu gani, Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya yi kira a filin Karbala wanda yake cewa hal min nasirin yansuruna. Wannan kira din har zuwa yanzu za mu ga shi gashi nan miliyoyi ne suke amsa wannan kira din. Kenan a taƙaice, in muna so mu bayyana shi wannan tafiya din, wannan tafiya ne da yake ɗaya ne daga cikin alamomin Allah maɗaukakin sarki, wanda za mu ga ya haɗa mutane mabambanta mabambanta ɓangarori, 'yan Shi'a da waɗanda ba 'yan Shi'a ba, har ma waɗanda ba musulmai ba sukan yi musharaka, domin al'amarin Imam Hussein al'amari ne bayan kasancewansa wani ɓangare ne na alama na Allah maɗaukakin sarki, kuma alama ce ta insaniya. Don haka kasancewar Imam Hussein alami na insaniya, za mu ga cewa kowa yana tarayya. Sannan baya ga haka, za mu ga cewa imamai alaihi salam sun bayyana mana cewa, kamar yadda ya zo a cikin ruwayoyi, rahimallahu man ahya amrana. Da haka za mu ga addu'a ne Imam alaihi salatu wassalam yake yi ga wanda ya raya al'amarinsu. Kenan raya al'amarinsu na wajabta shiga cikin addu'an Imam. Kamar yadda kuma muka sani shine addu'a yana da sabubba da asbab da dalilai da yasa ake karɓar su da kuma sharuɗa. To za mu ga kuwa ba wani addu'a da yake da girma da ya kai addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da na iyalan gidansa, wanda sun cika dukkanin sharuɗan karɓar addu'a. Don haka kenan duk wanda yake so ya shiga cikin addu'an Imam alaihi salatu wassalam, to abun da ya hau kansa shine ya raya al'amarin Ahlul Bait alaihi wassalam. Dan haka kenan za mu ga na farko al'amarin 40 sha'ira ne min sha'irillah. Sannan baya ga haka, al'amarin 40 zai sanya mutum ya shiga cikin addu'an Imam alaihi salatu wassalam kai tsaye. Sannan baya ga haka, za mu ga cewa addini yana da bu'udi ijtima'i, bi ma'ana addini yana da ɓangare wanda wannan ɓangaren abin da ake kalla shine society, rayuwar mutane, al'umma ne yau da kullum. Zamu ga yana daga cikin falsafan hajji shine za mu ga mutane za su zo daga ko'ina daga duniya. A lokacin mutum za a samu sanayya tsakanin mutane da ta ta'arafu, a wanda cikin ayan da Allah madaukakin sarki yake bayyana dalilin da yasa ya halicci mutane mabambantan launuka da yaruka. Kaga kenan ta'arufi wani abu ne mai muhimmanci. Da haka za mu ga wannan tafiya na masira na 40 shi ma yana ɗauke da wannan khususiya din, shine in mutum ya zo zai ga 'yan ƙasashe mabambanta, gabacin duniya da yammacin duniya da tsakiyar duniya da ma ko'ina daga duniya suna fitowa. Don haka za a samu sanayya da gogayya da ɗaukan khibrat daga ɓangarori mabambanta. Don haka waɗannan wasu ne kaɗan daga cikin abubuwa da suke da muhimmanci akan wannan al'amarin da ya shafi al'amarin tattakin 40 na Imam Hussein salamullahi alaihi.
Insha Allah, alhamdulillah, insha Allah. Kamar yadda kuke saurara kuke gani yadda malam ya bayyana mana mahimmancin wannan al'amari na tattaki da ake yi da kafa ake zuwa ga Imamul Hussein ziyara, yara da mata da manya. To wannan wani al'amari ne wadda aka daɗe shekaru, ba wai yanzu aka fara ba, yan baya suka fara. To kaga alama ne wadda akwai nata'ij da ake samu insha Allah. Kamar za ku ji yanzu daga bakin malam kamar yadda natijar mu ma da muka fara, musamman mu Afirkawa a halin Najeriya, ƙarƙashin jagorancin Sai Yakubu Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, za ku ji kamar natijoji kaɗan daga cikin abin da aka samu insha Allah. Malam, za ka iya gaya mana irin nata'ijin da aka samu a game da masir ɗin 40, musamman na Afirkawa da aka fara a nan?
To shi tattaki, kamar yadda muka sani, bayan mun tabbatar a baya mun bayyana cewa sha'ira ne cikin sha'irullah, sannan mun bayyana addu'an Imam alaihi salatu wassalam ga mai raya al'amari, wanda tattakin nan yana daga cikin raya al'amarin Ahlul Bait alaihi salam. Sannan kuma muka ga cewa yana da tattaki yana da bu'udi ijtima'i, bi ma'ana yana da bu'udi na siyasi wanda yake haɗa kan al'umma ta ɓangaren sanayya da mu'amala da ɗaukar khibarat da sauransu. Da haka yana daga cikin natijojin da muka samu akan wannan hanya ta tattaki da ake yi gare mu shine za mu ga cewa yana samar da ƙarin kusantan juna, saboda wasu za ku ga kowa yana inda yake tsawon shekara, wannan yana makaranta kaza, wannan yana wuri kaza, wannan yana ƙasa kaza, wannan yana gari kaza. Don haka wannan natija ta farko shine za a samu kusantan juna, a haɗu a wani bigire guda ɗaya, Wanda abun da ya haɗa mu a wannan bigire ɗin shine tattaki zuwa ga Imamul Hussein alaihi salatu wassalam. Don haka wannan ɗaya ne daga cikin natijoji. Sannan kuma natija na biyu shine zai sake wayar mana da kai, ya sake fahimtar da mu abun da aka daɗe ana fahimtar da mu, ana so a bayyana mana shi, wanda shine sadaukarwa na Imamul Hussein alaihi salatu wassalam, wanda mu za mu fahimce shi yanzu fiye da wanda bai zo wannan tattaki din ba, ko kuma mu ce bai fara tattaki din ba, ko mu ce waɗanda ba su samu daman yin wannan tattaki din ba. Sannan wannan natija ne mai zaman kansa, ta yadda za mu ga cewa sadaukarwan Imamul Hussein shine ya wanzar da wannan addini din. Don haka mu ma za mu fahimci cewa sadaukarwanmu da koyi da wannan sadaukarwan yana da matuƙar muhimmanci. Don haka wannan natija ne da za mu same shi ta hanyar wannan tattaki na 40 da muke yi, da ma wasu natijoji mabambanta.
Alhamdulillah, Sheikh Abdullahi Dahir, muna godiya da wannan bayyana mana a gaba ɗaya natija tun daga abubuwan da yan uwa suka taso daga Najaf zuwa Karbala, yanayin tafiya, yanayin kuma mahimmancin kuma ita tafiyan kanta. To kuma insha Allah ga kuma saƙon da isar zuwa ga al'ummar duniya game da mahimmancin shi raya ambatan shi wannan al'amari na Ahlul Baiti. Insha Allah muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, insha Allah.
خليني بهالخدمة، لا تحرمني النعمة، خليني أعيش وأموت على.